Tashar Gasau TV aka kamo a kan manhajar YouTube ta cikin labaran ƙasa Najeriya, wanda labaran namu na yau za ku ga yadda babban hafsan hafsoshin Najeriya ya ce ya samar da haɗin kai a tsakanin jami'an tsaron ƙasar. Gwamnatin jihar Bauchi ta samar da sabon tsarin ɗaga darajar ilimin jihar. Ita kuwa ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya NASSI ta ce sama da kashi 70 na mambobin ƙungiyar sun samu tallafin 50,000-50,000 daga gwamnatin tarayya. Haka zalika, babban liman masallacin jami'ar Aliko Dangote da ke Kano ya shawarci musulmi da kada jin daɗi ko ƙuncin rayuwa ya sa su manta da lahira. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yamma, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran daga nan tashar ta Gasau TV hadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kanin labaran kuka raga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Hafsan hafsoshin Najeriya Christopher Gwabin Musa ya ce ya samar da haɗin kai a tsakanin jami'an tsaron ƙasar cikin shekara guda da yi a kan shugabancin. Mataimakin daraktan sashen da ke kula da hulɗa da 'yan jarida na shalkwatar tsaron ƙasar, wato DMO, Group Captain Ibrahim Albukar, shi ne sanar da hakan a yanzu zantawarsa da jaridar GTR Hausa Abuja, inda ya ce shugabancin Christopher ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da haɗin kai a tsakanin jami'an tsaron ƙasar. Group Captain Bukar ya ƙara da cewa shugaban nasu ya samar da gagarumin sauyi, musamman na haɗin kai a tsakanin sojojin ƙasa da na sama da sojojin ruwa da ma sauran dukkan jami'an tsaron ƙasar, duk da dai shugabannin da suka gabata su ma sun taka rawa irin tasu ta fuskar samar da tsaron ƙasa. Bugu da ƙari, ya ce tuni sun sake inganta alaƙa tsakaninsu da 'yan ƙasa ta hanyar sabunta dangantaka da 'yan jaridu da yadda ake gabatar da taron manema labarai a kowane mako domin bayyana wa 'yan ƙasar halin da ake ciki akan harkar tsaron ƙasa bisa umarnin hafsan hafsoshin tsaron ƙasar. A ƙarshen, rundunar ta buƙaci haɗin kai da goyon bayan 'yan ƙasar ga dukkan jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke na kare martabar ƙasar ta hanyar kakkaɓe dukkan wasu ɓata gari da ke kawo wa fannin tsaron ƙasar cikas a lungu da saƙo na Najeriya. A ƙoƙarin da take na ɗaga ilimi a jihar Bauchi, gwamnatin jihar ta samar da wani sabon tsari na ziyartar makarantun da ke lungu da saƙo na jihar. Kwamishiniyar ilimi ta jihar Dr. Jamila Tsahiri ce ta ayyana hakan a yayin zagayen gani da ido da ta kai wasu makarantun da ke kudancin jihar, inda ta ce gwamnatin jihar ta himmatu wajen kai ilimin jihar mataki na gaba. Dr. Jamila ta ƙara da cewa tuni gwamnatin jihar ta shirya samar da yanayin koyo da koyarwa mai kyau ga yaran jihar ta hanyar gyaran makarantun da ma inganta walwalar malaman, a ƙoƙarin da take na magance matsalar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta domin rayuwarsu ta zama abin tunƙaho a nan gaba. Kuma ta yaba wa gwamnan jihar a bisa yadda ya tura majalisar jihar takardar neman ta sahale masa ya aiwatar da tsarin ilimi kyauta kuma dole ga yaran da ke faɗin jihar, har ma ta ce lallai tsarin zai haifar wa yaran kyakkyawan sakamako ta yadda za su kere sa'o'insu na faɗin ƙasar. Bugu da ƙari, ta kuma yaba wa ƙoƙarin malaman a bisa yadda suke gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, har ma ta buƙaci iyayen yaran jihar da su dinga turo yaran su makaranta domin su zama mutane na gari a rayuwarsu ta gobe. Sanarwar da mashawarcin gwamnan akan kafafen sada zumunta Alhaji Nuru Abdullahi Baban Zara ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ce makarantun da kwamishinar ta ziyarta sun haɗa da makarantar sakandaren Dugure da sakandaren Gital, sai ta Bunono da kuma wadda ke Tafawa Balewa, har ma da ta ƙaramar hukumar Das. Ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya ta yabawa gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu a bisa yadda sama da kashi 70 na mambobin ƙungiyar suka samu tallafin naira 50,000-50,000 ta ƙarƙashin shirin tallafawa masu ƙananan sana'o'i, wato Nano Project. Mahajin ƙungiyar na Najeriya Dr. Abubakar Tanko Bala ne ya yaban a madadin shugaban ƙungiyar Chief Dr. Solomon Daniel Banfa da cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a yau Asabar, inda ya ce suna yaba wa gwamnatin ne, musamman ministar masana'antu, kasuwanci da zuba jari Dr. Doris Uzoka, duba da ta ɓangaren ta ne suka sami wannan dama. Dr. Bala ya ƙara da cewa waɗannan muhimman shirye-shirye za su bayar da tallafin da ake buƙata ga ƙanana da matsakaitan masana'antu a faɗin Najeriya, da yadda mutane da yawa za su sami alfanu ta fuskoki da dama, kamar bunƙasa kasuwancinsu, samar da ayyukan yi da ma haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Haka kuma ƙungiyar ta yi fatan samun cikakken haɗin kai da goyon bayan ma'aikatar kasuwanci da zuba jari a sauran shirye-shirye domin aiwatar da su cikin nasara da kuma ƙara girman tasirin su ga mambobin nasi da ke faɗin ƙasar. A ƙarshe, ƙungiyar ta jaddada godiyarta ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kuma ministan masana'antu, kasuwanci da zuba jari Dr. Doris Uzoka Har ma ta yi fatan mambobin ƙungiyar da ma sauran al'umma na ƙasar za su yi amfani da tallafin ta hanyar da ta dace. Wannan shiri dai na ƙarƙashin manyan tsare-tsaren gwamnatin Bola Tinubu na sabunta fatan alheri da yadda ake ba da tallafin domin inganta rayuwar 'yan ƙasar. Amma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Babban liman masallacin Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke jihar Kano, Farfesa Awal Ibrahim Magashi ya shawarci al'ummar musulmi da kada su bari jin daɗin duniya ko kuncin rayuwa ya sa su manta da lahira. Farfesa Magashi ya bayyana haka ne ta cikin huɗubar Juma'ar da ya gudanar a babban masallacin jami'ar a jiya, wanda aka wallafa a shafin cibiyar yaɗa addinin musulunci ta jami'ar da ke kan Facebook, inda ya ce dukkan abubuwan guda biyu na takaitaccen lokaci ne idan aka kwatanta da rayuwar lahira. Imam Magashi ya ƙara da cewa dukkan wani mutum da yake jin daɗi ko yake cikin wata jarabawa a duniya, to bai kamata ya manta da lahira ba, duba da can ɗin ne wuri na dindindin bayan an gama rayuwar wucin gadi a nan. A cewarsa, a kowane hali kake a duniya, ka sani kana cikin jarabawar da zaka karɓi sakamakonta a lahira, wanda kuma abin da kai shine zaka gani. A don haka bai kamata wani yanayi ya ruɗe mu ba har mu manta da waccan rayuwar. A ƙarshe ya fatan dukkan musulmi za su yi amfani da shawarwarin domin ya zama rayuwarsu ta yi kyau a nan duniya kuma sun samu sakamako mai kyau a lahira. Idan mun sake wayar batun sojin Najeriya kuwa, sojojin ne suka kama waɗanda ake zargi da sace ƙarafunan layin dogo. Rundunar sojin Najeriya da ke aiki a runduna ta ɗaya da ke jihar Kaduna sun kama mutum 47 bisa zargin ɓarnatar da layin dogo. Mai riƙon muƙamin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Kanar Musa Yahaya ne ya bayyana hakan a ranar Asabar a Kaduna. Laftanar Kanar Yahaya ya ce dakaran rundunar sun kama mutanen ne a lokacin wani sumame da suka kai unguwannin Kakau Daji da unguwan Ayaba da ke yankin ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna a ranar 26 ga watan Yuni. Ya ce an kawo mutanen ne lokacin da suka loda mota biyu da ƙarafunan layin dogon da suka sata. Jami'in sojin ya ce waɗanda ake zargi sun bayyana wa sojojin cewa wani mutum ne mai suna Alhaji Babawo ya sanya su aikin sace ƙarafunan. Najeriya, wadda a baya-bayan nan ke ƙoƙarin farfaɗo da sufurin jiragen ƙasa, na fama da matsalolin sufurin jiragen, inda a lokuta da dama wasu mutane ke ɓarnatar da titin jirgin ta hanyar sace ƙarafunan. Ita kuwa hukumar NAHCON na ci gaba da jigilar alhazan Najeriya zuwa gida. Hukumar alhazan Najeriya na ci gaba da jigilar alhazan ƙasar da ƙasa mai tsarki zuwa gida Najeriya. Makon da ya gabata ne hukumar ta fara jigilar mahajjatan ƙasar bayan kammala aikin hajjin bana. Cikin wata sanarwa da hukumar alhazan ta wallafa shafinta na X, ta ce kawo yanzu jirage 32 sun mayar da alhazan ƙasar kimanin 13,642 zuwa Najeriya. Alhazan Najeriya fiye da 50,000 ne suka sauke farali a wannan shekarar. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin yi sallama ga tishin muhimman kanin su. A labaran namu ne yau kun ga yadda hafsan hafsoshin Najeriya, wato Christopher Musa, ya ce ya samar da haɗin kai a tsakanin jami'an tsaron Najeriya. Gwamnatin jihar Bauchi ta samar da sabon tsarin ɗaga darajar ilimin jihar. Ita kuwa ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya NASSI ta ce sama da kashi 70 na mambobin ƙungiyar sun samu tallafin 50,000-50,000 daga gwamnatin tarayya. Haka zalika babban liman masallacin jami'ar Aliko Dangote da ke Kano ya shawarci musulmi da kada jin daɗi ko ƙuncin rayuwa ya sa su manta da lahira. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.